Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 23 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi mu, amin summa amin. Murmushi Iman ta yi, tana jin wani irin tsana da haushin Laila. Tana jin za ta iya komai. Idan ta ce komai, tana nufin komai domin ta ga ta fitar da shi daga koma menene. Akwai babban ƙalubale a gabanta, amma ba za ta karye ba. Duk wanda ya riƙe Allah da addu'a ya gama. Da ikon Allah sai ta yi galaba akan duk wani makiyinsu. Ta daina yin shiru, duk wanda ya ce mata kule za ta ce masa cas. Ita kanta bata san ma tana da ƙarfin gwiwa da za ta iya maida mata martani ba sai gashi. Juyawa ta yi ta koma bedroom ɗinta, nan ba za ta ci gaba da ɓata lokaci akan wanda ba ta tunanin tana da hankali ba. Wayar da ta gani a ajiye a saman durowa ta ɗauka ta kira mamma. Da ƙyar suka yi magana ta ajiye ta zauna lissafin rayuwar da za ta yi a irin wannan gidan. Tuna sanda ake mata faɗa irin na ban kwana ta yi. Wata baba sabuwa tana jaddada mata haƙuri da kuma shirya duk wani ƙalubale na gidan sarauta. Kar ta bari a taka ta, kar kuma ta cuci kowa. Akwai makirci sosai wanda za ta gamu da shi, amma idan ta nutsu ta yi haƙuri da ƙarfin addu'a, Allah zai buɗe mata komai. Bata jima a zaune ba ta ji ana mata nokin. Ta tashi ta buɗe ta fito, rusuna ta har ƙasa da sauri ta gaishe ta. Kunya ta kama Iman ɗin ganin matar da za ta yi kusan sa'ar mama tana gaishe ta. Kaya ta mika mata cikin girmama ta ce ta canja za ta raga ta ɓangaren Fulani, wato Ammi kenan. Juyawa ta cikin ɗan dama ciki, ɗan dama kayan jikinta sun dame ta sosai. Sai da ta shirya tsaf sannan ta fito, ta lura Laila ta jima da farin falon. Sai dai mayan kamshin ta yana nan a falon. Kai tsaye ɓangaren Ammi suka wuce, wanda sai a sannan ne ta sake karewa fadar gani sosai. A nan suka tarar da su mamma da wasu mutane wanda da yawansu kana kallo zaka gane alaƙar su da gidan saboda yanayi na kama da suke da juna. Shigowarsu ya saka kowa mai da hankali kanta, kowa na son ganin amarya. Tun jiya babu wanda ya samu ganin ta saboda dare. Kanta a ƙasa ta ƙi yarda ta ɗago saboda yadda take jin kamar ta nutse. A tunaninta duk sun san daga inda ta taho. Bata san mamma bata faɗa musu ba. Sun dai bar shi a zuwan sun baro ta ne tana shiryawa. Sai da suka lafa ne aka zazzauna sannan ta gaida mamma da take kallon ta da murmushi. Murmushin da ita kaɗai ta san ma'anarsa, hakan ya sake saka Iman ɗin cikin jin kunya. Sanda ta shigo Ammi ba ta falon, tana zaune suna magana da Amani. Ta dawo da sauri Iman ɗin ta zamo daga kujera. Ta gaishe ta, ta riƙe ta ta miƙar da ita tsaye tana amsawa a sake sosai. Sannan ta saka aka raka Iman ɗin ɓangaren kilishi. Hannunta a cikin na Amani suka shiga, babu kowa a falon farko sai wata baiwa guda. Tana goge-goge. Wadda ta rako ta ce ta zauna sannan ta nufi ƙofar ciki don sanar da ita zuwansu. Jim kaɗan ta dawo ta tsaya a gefe, zuwa wani lokaci kilishi ta fito. Fuskar ta kadaran kada ba za ka gane komai ba. Iman bata kalle ta ba, ta gaishe ta cikin girmamawa ta amsa tana yatsu ne fuska. Hari, wannan ɗin ita ce surukar tamu? Ita ce, ranki ya daɗe. Lalle sannu yarinya. Shi ko Muhammad ya rasa wa zai ɗauko mana sai 'yar ƙaramar yarinya haka. Ko da yake ra'ayinsa ne ai, kuma dai ba san me ya faru ba. Ko da yake dama dai yaran talakawa sai a hankali. Idan su idan mai arziki sai inda ƙarfin su ya ƙare. Sannu kin ji? Allah ya ba da zaman lafiya. Sai ta juya. Hari, na ga amarya, ki gaida uwar ɗakin naki. Wani abu ne ya tokar yau Imana makogwaro idan har ta fahimci maganganun matar nan tana nufin asiri ta yi ta aure shi kenan. A fakaice ta ci mata mutunci babu gaira babu dalili bayan bata santa ba ma. Idan banda jiya sai yau ne karo na biyu da ta taɓa ganin ta. A jiya ta yi a daidai mazaunin da aka ajiye Laila, ta kuma ƙudiri aniyar zama da su daidai yadda suka zaɓa. Daga nan suka wuce ɓangaren aji da Hajja, amma a mota saboda tazarar da ke tsakanin ɓangarori biyun. Sosai ta ga karamci da girmamawa. An girmama ta, Hajja kamar ta goya ta saboda murna. Ta dinga tsokanar ta da ta ƙwace mata miji da rana tsaka.
Murmushi kawai Iman ɗin take, hakan ya janyo suka daɗe sosai a ɓangaren har zuwa sanda ta yi sallamarsa ta ɗago suka haɗa ido sanda yake shigowa ciki. Jamfa da wando ne a jikinsa kalar sararin samaniya. Ya tsaya iyakan gwiwarsa, kansa sanye da hula mai kalar duhu. Ya yi kyau sosai. Da sauri ta janye idonta, kunyar abin da ya faru daren jiya ya hasko mata. Murmushi ya mai kyau ya ƙaraso ya zauna kujerar da take fuskantar ta. Hajja da ke naɗe a saman wani kushin mai laushi ta taɓe baki tana duban shi. Saboda rashin kunya shine ka biyo bayan ta ko? To ya zan yi? Kin riƙe min ita kin hana ta tafiya. A lalle shine ka biyo baya ka zo ka gani. To ai ba zan cinye ta ba ko? Kai yar tsohuwar nan kin fiye rikici wallahi. Kishi ne na san yake damun ki, ba wani abun ba. Dariya ce ta ce ai na bar mata kai tuntuni. Ku je ku karata, ni ma Amadu na ya ishe ni. A tare suka yi dariya, ya kashe mata ido ɗaya, ta yi saurin ɗauke kai kamar bata gan shi ba. My wife, ya kiranta a hankali karaf sai a kunnen Hajja ta banka masa harara ya sosa kai. To ɗan nima, kin haɗu da aiki kin ji Fatima, mijin dan naki ba shi da kunya sam. Bari ki gana tashi. Taso 'yan mata mu je na baki wani abu. Ki bar waɗannan. Tashi ya mani ta yi ta bi Hajjan suna shigewa ya saurin komawa kusa da ita. Ka ganka ko? Me na yi? Ya tsare ta da ido yana maraice fuska. Gashi nan ka kori Hajja? Rigimar ta ce kawai fa, mun saba irin haka da ita. To ka koma can ka zauna ma. Wai kunya kike ji ne ko kunyar Hajja? Duka, ta ce tana kau da kanta. Murmushi ya kawai, kin san me? Mubi ya bani kwana 4 na kawo masa gamsasshiyar hujja. Idan ban kawo masa ba zai aura min Laila. Sak ta yi, duk da Laila ta riga ta faɗa mata, amma ji daga bakinsa ya saka ta shiga yanayi. Kar ki damu, hakan ba zai faru ba, na miki alkawari. Allah ya ba da sa'a, ta ce a sanyaye. Zan je Abuja anjima ko gobe da safe, zan yi kwana 2 kafin na dawo. Tafiyar ba zata babu matsala? Insha Allahu. Shikenan, Allah kai mai da kai lafiya. Ta yi shiru tana tunanin yadda za ta taimaka mishi, ta taimaki kanta, dan ba za ta taɓa iya zama da Laila ba saboda yanayinta kawai. Idan ta ce ta yi bacci a ranar to ta yi ƙarya. Bayan fitar matar gidan da ƙawayenta ba ta sake nutsuwa ba, kuka take tun tana yi da hawaye har ya zama babu hawayen sai suya da zuciyarta take. Kamar za ta fito. Da asuba fari ta ana buga ƙofar ɗakin amma a hankali. Tashi ce da kyar tana jin jiri-jiri saboda yunwar da ta kwaso. Ta zare sakatar ɗakin, da sauri ya shigo ciki ya maida ƙofar ya rufe yana kallon ta. Matsawa ce baya tana kallon sa kallo irin na tsana. Kar ka matso nan, wallahi zan iya illata ka, ka maida ni gidanmu, wallahi ba zan zauna a nan ba. Rage murya ki dan Allah, kar ta ji, ki yi haƙuri. Zan yi ƙoƙari na ga na lallaɓa ta tabar mu mu koma gidanmu, don wallahi ni ma nan a takura nake. Kin san dai mutum da sabuwar amarya ko? Wallahi ba zan koma kowane gida ba, gidanmu za ka maida ni. Ka sake ni kuma ba zan zauna da kai ba, na tsane ka. Saurin damƙo ta ya toshe mata baki yana haɗe ta a jikin bango. Idan kina ɗaga murya wallahi za mu daɗe a haka. Idan ta gano na sato hanya na zo, ni da ke duk ba za mu fita ba. Yanzu ki kwantar da hankalinki, ki bi ta duk yanda ta ce, zan dinga shigowa nan ɗin da asuba tunda ba ta tashi da asuba sai gari ya haske sosai. Fuskar kanta ce tana masa mugun kallo. Na tsane ka, na tsane ka Bashir, har ban san iya adadin tsanar da ne maka ba. Allah ya isa cutar da ni da kai. Ka san dama kana da mata amma shine ka aure ni? Wallahi sai ka sake ni ko na ja maka abin da zaka daɗe kana da na sani. Baby, ya ji murya Hajjajin tasa tana kwala mishi kira. Jikinsa ne ya hau rawa yi hanyar fita, hankalinsa a tashe. Kafin ya ƙarasa ta turo ƙofar ciki. Cikin shigar kayan bacci masu shegen kyau ta yi musu wani kallo kafin ta kama hannunsa tana murmushi. Kana nan ashe, to wuce mu je ko? To, ya ce yana yin gaba. Ke kuma ki fito ki fara min aikin kafin gari ya gama wayewa. Akwai menu na kalolin abincin da nake son gani kullum a saman dining. Ba na so ki wuce ƙarfe 10 baki gama komai ba. Ta juya tana karkaɗa mata mazauni ta buga ƙofar. Hawayen bakin ciki ne suka sako mata. Ta share tana shiga ɗan kuntataccen banɗakin da ke gefen ɗakinta. Ɗauro alwala ta da ƙyar saboda yadda take wani inda take ji ga wani shegen wari da banɗakin yake yi. Ɗan kwalinta ta shimfiɗa ta sallah a kai sannan ta bi ta hanyar zuwa kicin ɗin. Dan ta tabbatar idan har ta sake wata fito ba muguwar matan nan ta dawo to za ta iya mata shegen duka, babu abin da ya dame ta.
Gashi babu mai ƙwatar ta, don shi kansa Bashir ɗin ba bakin komai yake ba. Menu ɗin ta ɗauka tana kallo, babu abu ɗaya daga cikin kalolin girke-girken guda biyar da ta iya a ciki. Ta san dai tabbas Iman tana yi musu dukkan abincin a gida, amma ita bata taɓa koda sha'awar gwadawa ba. Daga indomi sai ti su ne kaɗai take iya yi, sai 'yar taliya ko makaroni, shi ma ba kullum ba. Duk wani girki mai wahala kamar su tuwo da sauransu, to Iman ce take yi. Ta daɗe a kicin ɗin tana jujjuya yanda za ta yi girkin. Gashi lokaci na tafiya, don har kusan 7 ce za ta yi. Barin kicin ɗin ta wuce ta fara gyara falon. Duk da ba wanda ciye ba, amma sai da ta sake share shi, ta bubbuge kujerun, ta tattare komai ta ajiye a gefe. Har da rigar baccin da ta gani a jikinta ɗazu. Daga nan ta sake komawa kicin ɗin kawai ta yanke shawarar ta yi abin da za ta iya. Ta ɗauki indomi ta dafa da kwai, sannan ta dafa ruwan ti ta jera musu akan dining ɗin. Ta wuce ɗakin ta da yake a mazaunin nata. Da tunanin yadda za ta samu waya ta kira gida ko kuma ta samu hanyar da za ta bar gidan. Don bata ga alamar Bashir zai ƙyale ta cikin sauƙi ba. Tana zaune tana saƙa da warwarewa aka turo wata yarinya kiranta. Kamar ba za ta tashi ba, sai kuma ta miƙe ta bi bayanta tana taraddadin abin da za ta tara. Matan jiya ne jere akan dining ɗin, sai uwar gayya daga gefe ta haɗe rai sosai tana mata mugun kallo. Tun kafin ta karaso ciki ta hau surfa mata ashar. Saboda tsabar ke iska ce, abin da nace ki dafa daban, abin da kika dafa daban ko? Zo nan. Kin zuwa ta ta kame a wajen tana kallon su. Jiyan da ta tsire mu da ido Hajiya Li, amma da yarinyar nan ba ta da kunya ko? Ku bar ta, bata san wace ce Layuza ba. Zan koya mata hankali. Buɗe baki Zina ɗin ta ce, ke nake aure ne ko shi? Ni kike wannan tambayar? To ai na ga dai iyaye na Bashir suka aura mun ko? Me yasa kike nuna kamar ni ɗin mai aiki ce a gare ki? Ni ban san ki ba, ban san wace ce ba. Kawai zaki dinga nuna iko a kaina? Lalle yarinya kin yi babban kuskure. Da har zan faɗa ki mayar muni? To da ke da Bashir ɗin duk a karkashi na kuke. Kuma baki isa ki haɗa miji da ni ba. Wallahi kin yi kaɗan a ce ke ce kishiyata. Na haka yanzu baki da maraba da mai aiki a gidan nan. Kuma dan ubanki dole ki duk abin da na ce. Na samu labarin komai da yanda auren ya kasance. Shegen kwaɗayi da son zuciyar uwarki da ke ya ja miki. Na haka ki wuce ki yi abin da na saka ki kafin na taso na yi miki mugun dukan da zaki kasa tashi wallahi. Ai da kawai kin daidaita mata shegen wannan bakin nata. Yanda idan gobe kika yi mata magana ba za ta sake mayar miki ba. Barta za ta gane kuranta ne. Zumburo baki ta yi ta ki barin wajen, ita lalle ba su isa ba. Ganin haka ya sa Hajiya Lawiza tasowa, ai kuwa tana ganin haka ta kwasa da gudu, bata tsaya ba sai da ta kai ɗakinta. Ta yi saurin saka sakata tana mai da numfashi. Takumi mama ta rafka. Duniya ga baki ɗaya ta daina mata daɗi tun bayan da ta tabbatar da babu wani abu da za ta iya. Dan Abba sai da ya sake jaddada mata akan duk wani abu da ya samu a auren Zinar, to ta tabbatar da mutuwar nata auren ne. A da ta so su yi wacce za su yi, amma daga baya sai ta wa kanta faɗa ta hakura ta zuba wa sarauta Allah ido. Gashi ta ke kira wayar Zinar ɗin, amma ko da yaushe ba ta shiga. Takanas ta tura Habibu je har ƙofar gidan, amma sai ya tara a rufe. Abin da ya ƙara ɗaga mata hankali kenan. Ta saka Abba gaba tana kuka, dole ya ɗauki waya kira Bashir ɗin. Ya kuma ya sa mata a handsfree don ta ji. Maganar an je an ga gidan a rufe Abban ya yi masa. Nan ya shaida masa ai suna family house ɗinsu. Sai sun ɗan yi kwanaki za su dawo gida. Haka al'adar gidansu take. A da Abban ya musu, daga nan ya kashe yana kallon maman da ta yi tsoro tana ji har suka gama. Kin dai ji ko? Ko kuma adres ɗin gidan nasu za a baki? A'a, ta ce a sanyaye tana miƙewa. Ci gaba da aikin gabansa idan bai ga dalilin da za ta sa shi a gaba tana tada hankalinta ba. Bayan sun riga sun aura Bashir ɗin, ba su da ikon bibiyar inda duk zai kai matar shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.